Shine Dr. Babayo Sule. Dr. Babayo Sule da kuke gani, duk wanda yake jin maganganun Dr. Babayo Sule ya san he is very intelligent. He is a wonderful retentive memory. Yana da ƙwaƙwalwa, yana da kwanya, kuma ya san abin da ke magana a kansa, shine harkar political science. Ko kun san wallahi tallahi Dr. Babayo Sule duk program ɗin da yake zuwa yana yi a gidan rediyo, kwandala ba wanda yake bashi? Wallahi tallahi, ba wai maganar kwandala ba, wallahi tallahi ko ruwa a kawo masa kan desk ɗin da yake wannan hirar ba a kawo masa, saya yake da kuɗinsa. Shi zai sa mai a motar shi ya buga ya je a yi hirar da shi, ya kuma buga motar ya sake dawowa cikin gari. Kuma a hakan yadda kuke ganin sa, ku dai kun san ma'aikaci ne a university, kuma kwanakin baya an yi kusan wata 8 ba su da albashi, ba shi kuma da wata hanyar samu in ba wannan ba. Amma haka bawan Allah nan yake haƙuri. Ni da shi muka yi masa magana, na yi magana da shi, na ce masa, "Dokta, me yasa kake zuwa kake waɗannan abubuwan wanda na san kwandala baka samu a cikin wannan abu?" Ya ce, "To malam, idan muka bar al'ummar mu ba tare da muna wayar da su kai akan matsalolin ƙasarsu da rayuwarsu da harkar shugabanci ba, za su tashi daƙiƙai ba su san menene addininsu ba, ba su san menene ma harkar shugabancin ba." Kaga shi manufarsa shine yayi wannan abin don ya wayar da kan al'ummar musulmi, ya nemi yardar Allah da wannan abin da yake yi. To ko kun san Dr. Babe Sule zuwa yanzu Allah ya fara buɗa masa, ya fara fita daga halin da yake ciki? Last juma'an nan mun yi sallar juma'a da shi a nan, muka tsaya muna gaisa da shi. Kwamanda, ka gani da shi, ina ce masa ina ƙaunar ka saboda Allah. Bakina da bakinsa nake gaya ma, saboda na san shi waye, kuma na san menene manufofin da yasa yake waɗannan abubuwa. Tun da ya yi saboda Allah, sai Allah ya dinga kawo mar mafita. Daga ciki barin baku misali ƙwaya biyu rak. Yana zaune, gwamna ya sa sunansa daga cikin membobi na kwamitin da za su yi bincike akan harkar makarantar na faɗa da kuma makarantar ina ne wannan Heltech da kuma university. Yana cikin wanda suka yi aiki akan wannan abu, wadda kuma an naɗa irin wannan dole akwai allowances, akwai wasu 'yan abubuwa da za a biya ku. Daga baya na sake samun labari ya samu wani assignment, ya tafi Abuja, ya kai kusan wata guda a Abuja. Ma'ana dai tun da ya yi saboda Allah, ba kuɗi ake biyansa ba, amma don ya taimaki al'ummar musulmi, sai Allah ya fara fito masa da wasu hanyoyi da zai warware masa matsalolin rayuwar shi. Can yayi dan Allah, Allah ya biya shi. Yanzu kuma Allah ya kawo masa duniya tana so ta zo ta tsugunna a gaban shi. Amma kai kana nan ga digiri, ga masters, ga doctorin digiri, ba uwar da kake tsinana wa al'ummar musulmi yan uwanka. Matasan anguwar ku kadai baka iya samar da wata hanya da zaka tara suka koyar da su ilimin da Allah ya baka ba. Amma kullum idan ka tashi korafi kake akan cewa ƙasa a rikice, bayan kai ma kana daga cikin wanda kuka rikita ta. Shi ilimi da dama da Allah ke bawa mutane, wallahi yana daga cikin abin da ya kamata kowa ya sani. Komai kankantar ilimin da Allah ya baka, akwai hanyar da zaka wayar da kan al'ummarka. Kar ya zama manufarka kaɗai duniya ce kawai, ya za a yi kawai ka samu, sai ka zama ta'isa abdul dinari, ta'isa abdul dirhami, ta'isa abdul khamila, ta'isa abdul khamisa, ta'isa wantakasa, fa'iza shiƙa falan taƙash. Annabi ya ce bawan ƙwandala ya shiga uku ya lalace, bawan naira ya shiga uku ya lalace. Ina ka fito? Neman abin da zai shiga aljihunka. Ina za ka? Neman abin da zai shiga. Ba ka da wata ajanda a rayuwarka illa kawai bai za ka samu kai. Annabi ya ce irin wannan mutumin Allah ya sa ya taka kaya ya kasa cirewa, in ji Annabi Muhammadu. Ya ce in u'tiya radiya wa in lam yu'ti saqita. Shi fa irin wannan mutumin ga ya yarda da kai, to ka ɗauka ka bashi ne. In ku har ka ga baka bashi ba, to kai ba mutumin kirki ba ne, kowaye kai.
Shi dai ya za a iya samu, matuƙar bai samu ba to kowa mutumin banza ne. To na rantse muku da Allah, duk abin da za ka yi a rayuwarka ya zama addini shine babban manufarka akan abin da za ka yi. Ya za a yi wannan damar da ka samu, ya za a yi wannan ilimin, ya za a yi wannan ofis ɗin, ya za a yi wannan ƙoƙarin da kake yi, addinin ka ya moru wannan abin, al'ummar musulmai su moru wannan abin.